Allahi wa barakatuh. Barkanku da zuwa wannan part 2 na wannan course, a inda nake koya muku yadda za ku koyi copy and paste trading. So zan so a ce ma baka taɓa yin online business ba, wannan ne wanda za ka fara da shi. So ina tabbatar maka da cewa ka yi sa'a da course legit, tabbataccen course wanda ake samun kuɗi da shi a harkar online business. So abin da za mu yi bayani a yau shine trading count in a week. So trading takes place only 5 days in a week. Trading, ya ake yin trading? So nawa ake yin trading a sati? So nawa? Kar ku manta na ce muku trading gold zan koya muku yadda za ku riga sayan gold ku sai da shi kuma ku samu profit naku. So a sati sau biyar ake yi trading gold. Immediately from Monday to Friday. Daga zarar Monday to Friday ya yi, Saturday, Sunday za ku ga an kulle market. Idan mun zo daidai wannan wajen ɗin za ku fahimci bayanin da nake, za ku ga an riga da an kulle market. So immediately an kulle market, so babu wata signal da za a sake sai dai kuma zuwa wata Monday ɗin har zuwa Friday. So some of the signal group are releasing signal from 8:00 am to 3:59 pm. So wasu daga cikin signal group waɗanda suke sayar da waɗanda suke releasing signal, kar ku manta dama na ce muku akwai group da za mu yi joining waɗanda suke sake signal, wanda da su za ku riƙa copying kuna pasting a trading platform a naku. So suna sake signal daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 3:59. Waɗansu ma suna sakewa daga ƙarfe 7 da minti 50 da wani abu zuwa ƙarfe 3. So duk bayan da baya faruwa, ko farko ƙarfe 3 daidai, ko ƙarfe 3 da minti 15, ko da 13, ko da 30, ko da 40, ko da 50, ko da wani abu. So amma dai mostly suna sake signal ne daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 3. So me wannan yake nuna maka cewa kenan za ka kasance online anytime. Daga bakin ƙarfe 8 yayi za ka kunna datar ka. Ba za ka kashe data ba har ƙarfe 3, datan ka yana on. Sannan kuma shi wannan Telegram group ɗin inda ake sake signal, za ka yi setting shi ɗin da wani alert wanda zan nuna muku nan gaba kaɗan insha Allah ba tare da jimawa ba. So immediately ka ƙulla datan ka, zai yiwu a sake signal ba tare da ka sani ba. Domin sai kana da signal tukuna idan an sake, sai ka buɗe datan ka tukuna idan an sake wani signal za ka ji alert. Ba za ka samu alert ba while datan ka yana kulle. So while others are releasing up to their desired market entry. So waɗansu suna iya sake 10 signal ma a rana, wasu suna iya sake 4, wasu su biyu kawai ma suke sake a rana, waɗansu uku suke sake, waɗansu huɗu suke sake a rana. So amma wanda za mu interacting da su kamar Gold FX da Azi Nigerian Traders, su suna sake signal ne 5 day, 5 times in a day. So biyar suke sake signal a cikin ranakun nan guda biyar, Monday zuwa Friday. So 16 to avoid in trading. Tun yanzu mun riga da mun yi bayanin adadin signal da ake saki a rana, sannan kuma daga ƙarfe nawa zuwa ƙarfe nawa. So wannan zai baka daman cewa zai baka dama ka san wasu lokuta ne za ka yi trading. Yau za ka yi trading ko gobe. So ko baka samu damar buɗe datan ka daga ƙarfe 8 ba, za ka iya buɗe ta ƙarfe 1. Daga bakin ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 3 ana iya sake signal. Wani ranar ma daga bakin ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 3 ake sake signal uku ma ko huɗu. Wani lokacin in an yi signal guda ɗaya ƙarfe 8, ba za a sake wani ba sai ƙarfe 1 ya samu. Wani lokacin kuma 11 sake guda biyu, 11, 12 a sake ɗaya, ƙarfe 1 sake ɗaya, ƙarfe 2 a sake ɗaya. So haka suke. Wani lokaci suna bin awa awa, su tsallake awa 2 su je kan awa na uku. So duk bayan da ba kasantuwa. To shi sa nake advising naku ku bar datan ku a kunne kuma ku kasance a ready ko da yaushe. Kana jin signal ko bacci kake, signal ɗin ya buga, za ka ga ka farka saboda me? Ka samu a ranka. Da fatan kun fahimta. So 16 to avoid in trading. Akwai abubuwa guda shida wanda zan ƙirgo su, kuma ya kamata ace ku kiyaye su immediately mun fara yin trading. Da zarar mun fara trading, waɗannan guideline ya kamata ku kiyaye su da kyau da kyau saboda ku guje wa samun matsala a trading. So waɗannan abubuwa da zan ƙirgo guda shida nan duk sun faru da ni a trading. Na yi na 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 bi ta kansu kuma gaskiya ban samu result mai kyau ba. So shi yasa nake gaya muku ku kiyaye. Dama wannan shine important. Idan mutum ya koyi abu.
Sai zo ya koyar da mutane. So idan kun bi abin da na gaya muku, za ku succeeding. Amma in kuka saba ɗaya daga cikin waɗannan ƙa'idodi guda shidan nan, ina tabbatar maka da cewa za ka iya samun matsala. Na farko shine over trading, trading da yawa a rana. Misali, yanzu na baku signal group guda biyu, kowaɗanne suna sake signal biyar biyar a rana. Ka ga yanzu kana lissafin za ka yi trading sau nawa? Za ka yi trading sau 10 kenan a rana. So wannan it is very very bad. Ka yi trading sau 10 a cikin signal guda 10 nan, ka yi uku ka bar bakwai. Muna fahimta ko? Idan za ka yi signal guda 10 nan cacas a rana, to kar ka yi da real account, ka yi da demo account. Demo account shine account ɗin da za ka riƙa training da shi har ka goge a harkan trading ɗin. Ka goge a harkan copy and signal, copy and paste. Immediately ka goge da demo account, so za ka yi switching zuwa real account ɗinka ka ci gaba da aiki da shi. Ba za ka samu matsala ba saboda ka san tactics da strategies da tricks da tips da ake amfani da su. So over trading shine kamar misali five times in a day, ka yi trading sau 5 a rana. It is very very bad as a beginner. So akwai expert trader wanda mutum zai yi trading guda 100 a rana kuma kuɗi ba zai faɗi ba. To ka kaddara kowane trading guda ɗayan nan yana samun $1 $100, ka san nawa ne kuɗin? Wurin 300,000 ne ake magana. So mutum zai yi trading sau 100, ɗari da ma, amma ba zai faɗi kuɗi ba saboda me? Professional ne, special ne shi, ya riga da ya ƙware. So kai a matsayinka na beginner, ka fara yin trading da ƙwaya uku kawai. In kai trading da signal ƙwaya uku a rana, ya ishe ka. Ko guda ukun nan fa ka ci ɗaya ka faɗi biyu, ka haƙura sai gobe. That is really what is happening. Kamar yadda ka san trading a kasuwanci na zahiri ne, ka je kasuwa yau ka yi asarar kuɗinka, ka dawo baka samu ba, gobe kuma ka samu. So amma a wannan harkan trading ɗin, ina tabbatar maka da cewa group ɗin da zan baku yana da wahala su sake signal ma ka shiga ka faɗi, sai dai in kai ne ka yi mistake. Kamar kai ne in kai ka yi mistake, kai kuskure, to shine za ka ga baka ci ba. Kamar daga cikin abubuwan da zan ƙirgo guda shida, akwai abun da in ka yi su ko da signal ɗin kowa ya ci, za ka kai ka faɗi. Abu na biyu, entering the market illegally without signal. Shine ka shiga market ba tare da an sake signal ba. So in ka shiga market ba tare da an sake signal ba, ina tabbatar maka da cewa za ka yi losing kuɗinka ne. Domin stop loss, dole sai da stop loss tukuna, dole sai da stop loss tukuna za ka ga market ɗinka yana triggering. Idan babu stop loss, to SL market zai iya zuwa ya cinye maka stop loss, ya cinye kuɗinka, ya fitar da kai a cikin market. Domin akwai abin da ake kiran shi volatility a market, a harkar trading akwai volatility. Volatility shine market ya riga switching, market ya riga wasa kawai, yayi sama ya dawo, yayi sama ya dawo, yayi sama ya dawo, yayi sama ya dawo. Yana tafiya yana ta fitar da mutane. So in mun zo bayanin shi duka za ku gani komai da komai, na riga na yi tsara shi yadda ya kamata. So kar ka shiga market ba tare da ƙa'ida ba, illegally kawai kai ka shiga market saboda kana so ka samu kuɗi. To ina tabbatar maka da cewa za ka losing kuɗinka ne sosai sosai. So ba za ka shiga market ba sai an baka signal, sai kana da TP, kana da stop loss, kuma kana da lokacin da za ka shiga market ɗin. Muna fahimta ko? So sai abu na uku, entering the market before the time. Ka shiga market kafin the time. Misali, yanzu an ce ready signal. Ku shirya za a sake signal. To kafin a sake signal, kai kawai sai ka je ɓuruf ka shiga cikin kasuwa, ka shiga market. In ka shiga market, me za ka yi? Sell za ka yi ko buy? In za ka yi sell ne, ina stop loss, ina take profit, a wane lokaci za ka shiga? Idan buy za ka yi, ina stop loss, ina take profit, TP ɗinka? Ba TP kuma babu time of entry. Kawai ka shiga ne illegally saboda ka ji an ce za a sake signal, ku zauna cikin shiri. So abin da suke gaya maka kenan, ka zauna cikin shiri, ba ka shiga market ba. Ka natsu da kyau tukuna. In an ba da signal ɗin sai ka shiga. Ba wai an ce za a ba da signal kawai ka yi ɓuruf ka je ka shiga ba, no. Wrong, wrong. It is very very wrong. So number four, entering the market after the time. Idan ka shiga market bayan an riga an sake signal da minti 2 ko 3, ina tabbatar maka da cewa za ka rasa kuɗinka. Domin sai ka modify, idan ka saka stop loss, in ka saka TP ɗinka 1 ko 2 ko 3 ko 4 ko 5, dole za ka modify. So idan lokaci ya riga ya wuce, modify ana ƙulle shi. Immediately Ka shiga trading, bayan minti 2, bayan minti 1 dai, bayan minti 1 zuwa minti 2 za a closing modify. In ka shiga ba modify, za ka saka stop loss ɗinka, SL ɗinka, sannan kuma za ka saka TP ɗinka, take profit, amma kuma ba za ka samu damar modify ba saboda me? Time na market ɗin ya riga ya wuce. Da fatan muna fahimta. So duka waɗannan abubuwa da nake ƙirgo muku su risky ne, ku kiyaye su da kyau a matsayin ku na wanda za su fara trading at fresh. Number five shine copying the signal wrongly. Shine ka copy signal wrong. So idan aka baka signal, kai kuma ka je ka copy ɗin shi, ka copy signal ɗin wrong, so ina tabbatar maka da cewa za ka yi hasaran kuɗinka. So misali, bari in baku misali yanzu. Bari mu shiga Telegram. Yanzu misali, bari mu shiga Telegram namu. Shiga cikin group ɗin kai tsaye in nuna muku abin da yake wakana. So ga shi nan yanzu misali, wannan shine Godzilla FX. Bari in shiga cikin wannan. Yawwa, misali yanzu an ga signal ko? Yawwa, an ce ready signal. Misali ga shi wannan, kun gan shi a nan, ready signal. Ready signal ko? To an ce gold buy now, za a sayi gold ko? To ga shi nan an zo an sake signal ɗin a nan. Kar ku manta na ce muku wannan yanzu shine signal ɗin. Kun gan shi ko? So an ce za a shiga signal daga bakin 46925.50 zuwa 4688.50, lokacin da za a shiga market kenan. To kaga wannan dole za ka noting ɗin shi da kyau da kyau. Stop loss da nake ta magana, SL, ga shi nan 4784.50 shine stop loss ɗinka. Take profit, ko ka ɗauki TP1 ko TP2. Ga shi, ga TP1, ga TP2. TP1 shine 4694.50, TP2 4696.50. So exactly yanda suke hakan nan, exactly haka zaka kwafe su ka je ka pasting a cikin trading platform ɗinka a cikin MT5. Haka kuma zaka kwafi stop loss, zaka kwafi TP ɗinka ka saka ciki. Wannan shine lokacin da zaka shiga market. Kana shiga, me zaka yi? Buy aka ce, ba sell ba, buy zaka yi. Idan ka danna sell, ka copying signal wrong, so zaka rasa kuɗinka. Haka idan ka zo, a maimakon ka sa stop ɗinka 4784.50, sai ka sa 4784.00. Kaga ka copying signal mai wrong, za ka yi rasa kuɗinka. Ga TP ɗinka still, in ka yi kuskure ma a TP 4694.50, sai ka sa 4898.50. Kaga TP ɗinka za ka samu matsala wannan, saboda ka copying ɗin shi mai wrong. Da fatan kuna fahimta abin da nake bayani a kai. So idan ka copying signal ɗinka correctly, me zai faru? So kaga ga ƙasa nan, kaga waɗannan duka me suka yi? Kaga waɗannan duka me suka yi? Duka sun gain ne. Duk gain su. Kaga wannan ya samu $9. Kaga wannan $10, $10, $10, $10, $10, 10, 15, 14, 12, 12, 13, 13. Wannan fa da kuke ganin nan, trade na mutum ɗaya ne. Trade na mutum ɗaya ne. Mutum ɗaya ne waɗannan duka trade ɗin. Wannan trading da yayi cikin kwana 2 zuwa 3 kenan. So a cikin kwana 2 zuwa 3, in ka lissafa waɗannan signal ɗin gabaki ɗayansu, in ba su tasamma 100 ba, kaɗan za su rage. In ma ba su fi 100n ba. Don goma goma, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14. So 10 times 13. Kaga 10 times 10 ma 100 ne. 10 times 13, 100 da wani abu. Banda abubuwan da suke ga 4, ga 3, ga 1, ga 2, ga 5. In ka haɗa su kai sun tasamma wurin 150. In ba su kai ba, kaɗan zai rage. So a cikin kwana 3 ka samu dala 150. Nawa ne dala 150? Bari in shiga cikin, ina zuwa, dala 150. Bari mu je Google.
Bari mu je Google mu yi tambaya mu ga $150. At least ne fa, bari misali $130, don $130 in naira, 130 United US dollar. Nawa suka baka? Nawa suka baka? Ka duba nan. Nigerian naira 175,739 da kwabo 18. 175,000 ka samu a cikin kwana 3. Me ka rasa trading? Me ka rasa trading? To ka ƙaddara kai $150, 200 ne da ɗan wani abu. To, wannan dai misali na baku assurance na cewa ana samun kuɗi harkar trading. Bari mu dawo inda muke cikin course namu. So sai mu kiyaye wannan entering the market after the time. Ka shiga market bayan lokaci, za ka rasa kuɗinka sosai sosai. Sannan kuma copying the signal wrongly, na nuna muku in ka copying signal wrongly za ka rasa kuɗinka ƙwarai da gaske. So ga wani misali nan, wannan MT5 ɗina ne. MT5 ɗina ne. Yanzu ka ga yanzu wannan ka yi trading, kun gani na wannan nuna muku na wanda ɗazu. So wannan profit nawa ne trading. Yanzu kun ga dala wannan, amma demo account ne, ba real account ba ne. Wannan training account ne. Wannan ba real money ne wanda zan deposit, wanda zan withdraw ɗin shi ba, no. Wannan demo account ne. So yanzu ka ga wannan na yi trading da lot size ɗina 0.01. Na yi trading da lot size ɗina 0.01. Nawa na samu? Na samu $14.64. Kuma wannan trading gabaki ɗayan shi, gabaki ɗaya wannan trading ɗin 39 second na yi. 39 second. So bari mu je mu tambayi AI. Bari mu tambayi AI. Bari mu saka 14 kawai ma banda wannan ɗigon ɗin. $14. $14 to naira. Nawa na samu a cikin 30 second? Kun gani? Nigeria into Nigerian naira 18,925 da kwabo 76. A cikin 39 second na samu wannan. So akwai kuɗi a trading. Kawai abin da za ka yi, ka tsaya ka koya ne kawai, ka mai da hankali, ka koya daki daki. Ina tabbatar maka da cewa za ka fara samun kuɗi da wayar taka ta hannu kuma a online. So $14 ka duba nawa ne. To bari mu koma wurin training namu. So sai abu na ƙarshe, bari in gani bidiyon nan ba na so ya riƙa yin tsayi sosai. Maximum 20 minutes is okay. So abu na ƙarshe shine entering different signal group. Entering different signal group. Entering different signal group. So wannan yana ɗaya daga cikin abun da zai jawo maka matsala a harkar trading. Ina tabbatar maka da cewa za ka samu matsala ƙwarai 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 sosai ma kuwa. Wannan number na shidan nan, in baka kiyaye shi ba, garin kwaɗayi za ka kwashi wahala. Number entering different signal group. Abin da ake nufi shine, yanzu misali idan ka je Facebook, za ka ga ana tallan free forex signal, free forex signal. Free forex signal. Idan ka immediately ka danna, zai kai ka zuwa cikin Telegram group ne. Zuwa Telegram group zai kai ka directly, zai kai ka zuwa cikin Telegram group. So idan an copying signal, ka san duk trade ɗin da aka yi. Idan aka yi trade, misali idan lot size ɗinka shine 1.01 ne ko kuma 0.02 ko kuma 0.03, dukan ka converting waɗannan zuwa dollar, duk dai gaba ɗaya kuɗin ba za su kai 500 ba. Shine misali kamar jarinka Wanda za ka shiga market da shi. Idan ka shiga market da jarin $0.1, to a cikin kowanne profit da za ka samu, wannan Telegram group da aka na free signal da ka danna a Facebook ya kai ka zuwa Telegram. In ka je ka ɗauki signal ɗinsu, in ka ɗauki signal ɗinsu, na rantse da Allah, in aka tashi kwasan ka kuɗi sai an, in ka shiga trading, idan kana da $100 ne a account ɗinka, kana da $100, to ana iya kwasan ka $30 a trade guda ɗaya kawai. Za ka yi ka losing $30, zai zama minus kenan, minus $30. Kaga wannan kuwa $30, kai ma ka san kuɗin na da yawa, hasara kan kayi hasara. So kar ka shiga kowane signal group yadda ka ga dama, ka tsaya ni zan baka Telegram group. Ka kalla course nan daga farko har ƙarshe, ka kalla daga farko har ƙarshen bidiyon tukunna ka zo ka fara kallon number one, kana bin abin da nake kana yi. Domin akwai wani abun da za ka yi yin shi, kana da buƙatan ka yi shi a part one amma yana part three ne. So ka kalla gaba ɗayan course ɗin duka gaba ɗaya, in ka kalle su duka tukunna sai ka zo ka fara kallon, ka sake kallon number one kana yin abun da nake yi. In ka gama da shi ka shiga number two. Na theory ka saurara, na practical ina yi ka yi. An gane ko? So kawai ka kalla bidiyon daga farko har ƙarshe kawai shine kawai mafitanka. Yanzu entering different signal group zai baka matsala. Ko group guda ɗaya na baku, Telegram group guda ɗaya na baku, to kuyi managing da shi. Telegram group nan mostly minimum five signal, minimum ma four signal suke sakewa a rana. To a cikin four signal nan ka yi three signal, bai yi maka ba? Ai yayi maka ai. Ƙaddara a ce a kowane signal guda ɗaya, a kowane signal kana samun $3, ko kuma misali a signal ɗaya ka samu $3, a signal na biyu ka samu $0.99, a signal na uku ka samu $1.2. Idan ka haɗa wayannan gabaki ɗayansu, in ka haɗa su gabaki ɗaya, za su iya baka $4. In ka haɗa su duka za su iya baka $4. So ka koma a cikin AI ɗinka ka tambaye ta $4, $4 a naira nawa zai baka? 5,473 ko dubu ɗari, oh, $400 na safa, subhanallah. $4, $4 zai baka nawa? Zai baka 5,600. An gane ko? 5,400 zuwa 5,600. A cikin, a ce a cikin, a kwata-kwata ma kawai a ce a cikin 5 minutes ne ka samu wannan. Ka yi trading ɗin kwata-kwatan shi minti 5 ka yi. Duka trading ɗin minti 5. Misali an sake wannan ƙarfe 9:32, within 1 minute an rufe market, ka samu $3. Sai na ɗaya within 2 minutes an rufe ka, kwata-kwata dai a ce ka yi kawai 15 minutes, at least ka yi 15 minutes. 15 minutes ka samu 5,600. To akwai waɗanda a rana ma mutum 0.01 kobo nashi ma baya iya samu. To amma a banza, ba za mu ce a banza ba saboda me? Sai da ka saka kuɗi, sai da ka saka jari, kuma sai da ka tsaya ka koya. Ba za mu ce a banza ba. Ka yi aiki ka samu 5,600 a cikin minti 15. A ce waɗannan kuɗin gabaki ɗayansu ka cire 2,000, ka bar nawa? Ka bar 3,600. Gobe ka yi kuma ba wai is mostly ka riƙa samun wannan ba fa. Akwai ran da za ka iya samun 30,000. Ina tabbatar maka da wannan. Ina tabbatar maka da wannan. Wallahi akwai ran da za ka samu 30 something thousand. Wata ranar ma in market ta ɗaure kana iya samun 40 something thousand. Za ka iya samun 40 something thousand.
So amma mene? Ka tsaya ka koya. Mostly waɗanda suke so su fara wannan harka ba sa da wanda za su koya musu ne, shine matsala. Sai ka je ka shiga kai tsaye ba tare da an koya maka ba, ka zo kana ta samun matsaloli. Amma in ka tsaya ka koya ka iya shi, to is okay. Za ka iya samun 45,000, za ka iya samun 30,000, za ka iya samu a rana ma ka samu 2,000, 2,000 is okay. So a ce ka ɗauki months kana samun aƙalla, a ce duk rana dai kana samun 3,000, 3,000, 3,000 sau 30. Nawa ka rage, nawa ka rasa? 3,000 sau 30. Nawa ka san kuɗin? Ai kai ma ka san kuɗi ba na wasa ba ne a wata. So ina ne za ka je ka yi aikin gwamnati da za a baka wannan kuɗin? Misali. To kuma kana iya samu, kamar yadda na gaya muku, kana iya samun 30,000 ma a rana, kana iya samun 40,000, kana samun 13, kana samun 14. Wani rana in ka shigo market cikin signal guda biyar, duk inda ka testing, sai dai ka rasa $10. Kaga ka shigo kasuwa baka samu komai ba, ka yi me? Ka shigo ka yi asara. To kar ka damu, kar ka damu. Za ka iya ka yi winning sau shida, ka faɗi sau ɗaya. Kuma in ka faɗi sau ɗayan nan, za ka samu, in aka kasa kuɗin da ka samu, za ka kasa shi kashi uku, to bai kai ma rabin kashi ɗaya ba. Saboda in za ka yi losing, ba a losing sosai. Ba, yana da wahala ka yi losing $10 lokaci ɗaya, yana da wahala. A trade uku ka yi losing $10. Although za a iya samu depending yanda ka shiga market. In ka samu kuskure wurin copying signal, to ka iya rasa abin da ya fi ma haka. Shi yasa nace consistency, ka tsaya ka natsu da kyau, ba sauri. So ka ga yanzu wannan number last ɗin nan shine entering different signal group. Kar ka riƙa shiga signal group kowane anyhow, no. Waɗanda na baku su za ku yi amfani da su. Da fatan muna fahimta. So a nan za mu dakatar da wannan class ɗin insha Allah, sai mun haɗu a next video. Bye.